A yanzu yanzu an buƙaci ƙasar Iran da ta fice daga kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya akan tattara bayanan makamashin nukiliya NPT. Kiran ya fito ne daga Hussein Shariatmadari, wanda ya kasance hadimi ga jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran, Ayatollah Ali Al-Khamenei. Ya ayyana cewa babu buƙatar sauran zama a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya akan takaitar makaman nukiliya na NPT sakamakon ƙin ɗagewa ƙasar Iran takunkuman da Tarayyar Turai ke yunƙurin sanya mata. Ya ayyana abin akan matsaya ta rashin adalci, wanda ya ayyana cewa bai kamata ƙasar Iran ta ci gaba da zama a cikin ƙungiyar mai takaita makaman nukiliya duk da rashin adalci da kuma wariya da ake nuna wa ƙasar ba. A cikin wani sako da ya wallafa da safe wannan rana, Shariatmadari ya bayyana cewa shekaru 20 na tattaunawa da ƙasar ta Iran ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Tarayyar Ƙasashen Turai bai hana kai hare-hare a cikin nukiliyoyin ƙasar ta Iran ba tare da ƙasar ta Iran baki ɗaya. Shariatmadari ya ci gaba da cewa kasancewa a cikin tarayyar ƙungiyar NPT ta duniya ba shi da wani amfani. Masu yin iƙirarin cewa idan aka ce an fice daga cikin ƙungiyar makiya za su kai wa ƙasar Iran hare-hare, to su amsa mun waɗannan tambayoyi guda biyu. Wai shin ba a kai wa cibiyoyin nukiliyanmu na cikin ƙasar Iran hari ba ne? Ko kuma shin ƙasar Amurka ba ta dage cewa hare-haren da ta ƙaddamar a cikin ƙasar ta Iran a guraren da ake sana'anta nukiliya abu ne wanda ta yi shi akan daidai ba? Shin har yanzu ƙungiyar da ke da alaƙa da takaitan makaman nukiliya ta Atomic Energy, shin har yanzu ta fito ta la'anci al'amarin ne, ko kuma bata la'anta ba, ko kuma ta yi wani suka akan ƙudurin yaƙi da ƙasar Amurka ta shiga da ƙasar Iran a gefe da ƙasar Isra'ila? Idan har waɗannan abubuwa za su faru a lokacin da muke cikin ƙungiyar takaitan makaman nukiliya ta duniya NPT, shin me muke jira? Shin me ƙasar Iran take jira wanda zai hana ta ficewa daga cikin ƙungiyar baki ɗaya? A cikin ranar Juma'a da ta gabata, ƙasashe guda 15 na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi zama tare da kaɗa ƙuri'a inda suka ƙi amincewa ɗagewa Iran wannan takunkumi na karya tattalin arziki. Yayin da ƙasashen suka zargi ƙasar Iran da cewa ta karya yarjejeniyar JCPOA wadda aka gina ta a shekarar 2015. Shariatmadari ya yi watsi da dukkanin takunkume-takunkuman tare da ayyana cewa ba su da wani tasiri matuƙar za a kwatanta su da takunkumin da ƙasar Amurka ke sanyawa. A cikin shekarar 2015 da an gina wani babban taro yayin da ƙasar Rasha, ƙasar Amurka, ƙasar Iran tare da kuma ƙasar China da Rasha suka jagoranta, inda suka kasance masu shiga tsakani gurin hana Tarayyar Turai tare da ƙungiyar E3, Faransa, Birtaniya da Germany ƙaƙabawa ƙasar Iran manya-manyan takunkuman kare tattalin arziki wanda aka yi wa yarjejeniyar lakabi da JCPOA, wanda a cikin yarjejeniyar aka amincewa ƙasar Iran cewa za ta takaita kera makaman nukiliya tare da samar da sinadarin uranium wanda ke taimakawa gurin samar da makamin. To sai dai ƙasashen sun zargi ƙasar Iran da karya dokokin, yayin da ƙasar Amurka katsam ba tare da tsammani ba ta ayyana ficewarta daga cikin yarjejeniyar a cikin shekarar 2018, yayin da ta ƙara ƙaƙabawa ƙasar Iran wasu tarin takunkume-takunkume a biyo bayan raɗin kanta. Wannan dalili shine ya sanya ƙasar Isra'ila ta kai munanan hare-hare a cikin yankunan ƙasar Iran, yayin daga baya ƙasar Amurka ta mara mata baya gurin kai manyan hare-hare guraren sarrafa nukiliyar ta ƙasar Iran, sannan daga bisani ƙasar Amurka ta nemi shiga tsakani domin dakatar da yaƙin tsakanin ƙasashen. Shariatmadari ya ci gaba da cewa shekaru da dama ƙasar Iran na ƙarƙashin takunkuman Amurka masu tsauri waɗanda idan aka kwatanta su da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya to ba komai ba ne ba. Wannan sabuwar hanya da ƙasar Iran take bi bata amfanar da kowa komai ba, sannan kuma bata kasance wani tsari da ke ayyana cewa ƙasar Iran ta fito ta yaƙi ba. Kalaman na Shariatmadari ya samu goyon baya daga cikin wasu da yawa daga cikin 'yan majalisu, ciki har da Ibrahim Azizi, wanda ya kasance shugaban kwamitin tsaron cikin gida da ƙasashen ƙetare a ƙasar ta Iran, inda shugaban ya furta cewa ƙoƙarin matsa mana lamba a Iran ba zai yi wani tasiri ba, kuma matuƙar suka rufe ƙofofin diflomasiya babu shakka za su yi da na sani, kuma babu makawa za su yi nadama fiye da wannan lokaci da muke ciki. Wannan kira na zuwa ne lokacin da ake ci gaba da matsin lamba da ga ƙasar ta Iran, ciki kuwa har da hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a cibiyoyin Iran na ƙasar ta Siriya. Tare da rahotannin da ke bayyana cewa ƙasar Isra'ila na da hanyoyi manya-manya na leƙen asiri, ciki kuwa har da babban birnin na Tehran. To sai dai ƙwararru fa suna hasashen cewa ficewar ƙasar Iran da ƙungiyar NPT na iya taimakawa ƙasar wajen cimma burinta na samar da makamashin nukiliya ɗungurungum. To sai dai hakan na cike da barazanar ƙara kai hare-hare tare da dagula lissafin ƙasashen yamma, ciki ku har da Isra'ila da Amurka.